Tare sai kayi da mai sanka, zaki na zamar soyayya ke sani tunanin wani dare.
Daɗi da zaman tare in kayi da mai son ka, zaki na zamar soyayya ke sanya tunanin wani dare.
Sani sannu hali na zuwa bata yi ni na ga hakika.
Wani dare.
Na tuna miki ko kuma in wuce in kyala wasiƙa.
Wani dare.
Kin san lamarin soyayya mai kulla alaƙa.
Wani dare.
Wai kin ga ashe labari zai zo mana mi wasan adire.
Iya farkon haɗuwar mu kake nufi da ka ganna a hanya. Wanne dare ka kula ni na ce ka da ka kuma na gwada maka kunya. Wanne dare ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya. Wanne dare yanzu dai a cikin uzuri muke shirya kada tayim yayi kure. Na kama da shauƙin kayi mini laikin, soyayya mini shauƙin, so kai mini makin mijina da ƙaunar ka na bunƙasa. Daɗi na zaman tare in kayi da mai son ka, zaƙi na zamar soyayya ke sanya tunanin wani dare.
Ga abokaina da iyayena, babbar rana ta zo min, kwanaki sun daɗu, oh, sun daɗu.
Murnar birthday muka zo yi ma, mun tara gaba ɗaya ga 'yan uwa dangi da abokai da kairi muka fata.
Happy birthday muka zo yi ma, barkanka aboki, na yi ma fata na tsawon kwana, rayuwa ta yi haske.
Murnar birthday muka zo.
Murnar birthday muke, shauƙi rai ya cike, babbar rana take, ga kyauta kan riƙe, duka sai harka muke. Ni ma dan dole ne rawa domin morewa rayuwa. Kun ganni farin ciki nake, happy birthday kuka zo yi mun. Dangi da abokai a gaskiya rai yayi mini daɗi ne. Kun taru gaba ɗaya. Yi ma fata na tsawon kwana, rayuwa ta yi haske.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wani Dare zango na biyu.
Haidar, me yasa ka je ka kwana a hotel nake tambayin ka?
Hizba ne suka zo kame shine suka tafi da kowa a hotel ɗin.
Ƙarya kake yi, Haidar. Idan da 'yan Hizba ne suka zo suka kama ka, sai sun nemi iyayenka.
Ina son zama da kai, ina son rayuwa da kai, amma ka sani daga ran da ka ce zaka bar ni ka koma rayuwa da Murja, wallahi sai na ga mace tana zama babban makinta wanda ya kashe mijinta, uban ƴaƴanta, kuma ka koma baya ka aure ta, kana neman ka sa mata bala'i cikin rayuwarta.
Ke, bari mu da Allah ki shiru mana.
Bai isa ba, ba zan bari ba.
Wani Dare zango na biyu.
Soyayya kenan, mai sa kuka kenan, mai sa mutuwan nan ya tafi shi kenan. An tuna sannan ai wata rana ba ma nan.
Tunani nake yanzu da a ce mahaifinka yana raye, wani irin bakin ciki zai tsinci kansa a ciki. A'a, na san yana can cikin kabarinsa cikin kwanciyar hankali da farin ciki, tare da tunanin goben 'ya'yansa da kuma cewar ba za su ɓata masa suna a bayansa ba.
Kar ka sake marina.
Ba mari ba. Na rantse da girman Allah kika ci gaba da yin wannan maganan ko idan ban miki wani bugun da sai kin mutu ba tashi guda shege naki.
Ƙarya kake.
Wallahi ƙarya kake, nafi ƙarfinka. Azzalimi, mugu, macuci.
A ina ka koyi wannan sata, ka ɗauki kuɗin mutum ba tare da izini ba?
Wani Dare zango na biyu.
Ka jefa 'ya'yana cikin masifa ta rashin tabbas.
Na rantse da sarkin da yake busa min numfashi, duk sai na kashe su, ba wanda zai ƙara rayuwa a cikin duniyan nan.
Kai da su yanzu ba ɗaya ba ne ba. Hanyanka daban, hanyansu daban.
Ina so ku zagaye gidan nan. Da ya fito, ku harbe shi.
No. Never.
Wani Dare zango na biyu yanzu aka fara.